Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. To bayan wucewar Imam Ali, Yazid ya zo bayan Muawiya yi abin da ya na kashe Imam Hussein. A har wannan lokaci al'ummar musulmi tana nan zuwa ga kashe kashanta, sai dai kashi na farko ya yi rauni, wato Khawarij. Amma ɓangare na farko yana nan, wato ɓangaren Shi'atu Ali, 'yan kaɗan ne sosai, wanda mafi yawancinsu ma sun tattaro manyan sahabbai da mafi yawancinsu Mu'awiya bin Abi Sufyan ya kashe su. Labarin Hujr bin Udai da sahabbai 50 da almajiransa da suke tattare da shi, wanda ana ganin cewa Mu'awiya bin Abi Sufyan ga dukkan alamu yana da hannu wajen kashe Ummul Mu'minin Aisha, saboda ya kashe Hujr bin Udai da sahabbai masu imani masu takawa guda 50 ta yi magana. So da haka sai ji tsoron kada ta yi masa tawaye kamar yadda ya faru lokacin Imam Ali, kamar yadda wani tarihi yake kawowa. Ala ayi halin, koma dai mai dalilin rasuwarta, sun saɓani saɓani mai yawa kan yawan kashe sahabbai masu ikhlasi da ya ringa yi. To wannan al'amari ya zamanto ko da Mu'awiya bin Abi Sufyan yake rasuwa, yawancin Imam Ali sahabbansa an kashe su. Na'am, akwai wanda suke sun rage suna nan jefi jefi masu takawa da imani, sahabbansa ne kuma sahabban manzon Allah ne tun farko kafin su zama sahabban sama. To sai zamanto wayannan sun karkasu, sun gurgudu wurare daban-daban saboda jin tsoron kashe su. An kashe wasu tare da Imam Hussein. Tun da kashe su tare da Imam Hussein, da wani tarihi yana tabbatar da cewa Shi'a da ma'anar Shi'a masu imani da imamai yan kaɗan ne, ba su wuce tafin hannu ba har zuwa lokacin Imam Sadiq, Imam al-Baqir. A lokacin ne suka fara sake yawa. Amma kisa da tsananin tsanani ya sanya babu ma Shi'a gaba ɗaya, tunda an kashe su yawanci damar sahabbai ne da almajiransu kuma an kashe su. To so da haka sai zamanto sun zama 'yan kaɗan ne suka rage. A lokaci guda kuma ita kuma daula tana da mulki a hannu. Da farko daula ta kafa wani biki da take kiran shi bikin sunna da jama'a. Ahli sunna wal jama'a, kamar nan kaɗa a wani kilif cewa da Imam Mu'awiya ya kirkiro ta ne saboda sunna a lokacin tana nufin la'antar Imam Ali, a jama'a tana nufin ittifakin mutane kan bin Mu'awiya bin Abi Sufyan a wannan lokaci, wanda daga baya ne tarihi ya yi nisa mutane suka yadda da sunna da ma'anar la'antar Imam Ali saboda sunnar Manzon Allah da take kunshe, wato athar din manzon Allah da yake kunshe, ana ce musu sunna cikin zantukarsa ko abin ɗinsa, aikinsa ko kuma takarir ɗinsa, ana ce mata sunna. Jama'a kuma sai zamanto tun da hukuma ita ce take tattaro mafi girman mutane wanda suke ahlus sunna ne, sai aka mai da wannan suna zuwa ga wannan jama'a da take mafi yawanci tana ƙarƙashin biyayya ga sarakuna a wannan lokaci. To sai sunan ya zama haka har mutane daga baya suka mance da asalin sunan cewa yana nufin la'anta Imam Ali shine sunna, suka bar shi a matsayin sunna da ma'anar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda muka sani a tarihi, akwai abin da ake cewa mushtarakin lafzi da mushtarakin ma'anawi. Idan mutum bai kiyaye mushtarakin lafzi ba sosai zai rubuta. Yana da kyau san ga abu kalma guda ɗaya amma tana nufin abubuwa daban-daban. To kasancewar wannan rikici ya yi yawa, soke-soke ya yi yawa akan irin abin da Bani Umayya suke na kashe mutane, ga kashe mutane, ga fasikanci a fadodinsu. Sarakunan Bani Umayya suna shaye-shayen giyoyi a fili, ba su ɓoye komai ba. Suna sa alhariri da zinare a jikinsu da sarka ta zinare. Sarakuna suna halatta riba. Sarakuna suna dukkan abin da mutum ya sani sunan shi fasikanci, ba wanda ba su bari ba. Kai sarki ma ya sha Kur'ani kamar Walid, ya sha giya, ya ga Kur'ani ya tattaka shi kamar Walid bin Abdulmalik da sauransu. To mutane sai suka ringa criticizing, suna suka abin da suke yi.
A nan ne sai suka kirkiro ta doka. A lokacin Mu'awiya, dokokin da aka kirkiro shine cewa Imam Ali ba musulmi ba ne, wajibi ne a la'ance shi domin nisantar duk wani Bani Umayya. Ahlul Bait su ne Yazid da Mu'awiya da Abu Sufyan, ba Imam Ali da Hassan da Hussein da Fatima ba, aminci Allah ya tabbata gare su. Da sauran abubuwa wanda yake na siyasa ne da su musulmi a wancan lokuta, musamman ma a yankin Sham, suka yadda da wannan. Mutanen Hijaz ba su yadda da wannan bakar suke gadon komai, amma mutanen Sham sun yadda. Amma dokar da aka sake kirkirowa daga baya ita ce sai ta samu karbuwa wajen Bani Umayya da suka kirkiro ta, da kuma mai sauran al'ummar musulmi da suke Hijaz da Yaman, sai ta mamaye gaba ɗaya ko ina da Misira da sauran abin da ke bayanta. Wannan doka ita ce duk wani sahabi zai zama abin da ake cewa jallayi. To da aka sai suke kirkiro da wata doka cewa duk wani sahabi adali ne. Da Bani Umayya suka kirkiro wannan doka, da farko suna kirkiro abin nan hadisai ne na la'anta Imam Ali da yadda manzo Allah ya fushi da shi, kamar yadda su suka yi rayawa, da tawaya gare shi da yawa da suka kirkirowa. Sannan kuma sai suka koma duk wata farla tasa, tunda kamar da Shafi yake cewa shi kadai da muka samu sanadi sahihi game da farlolinsa. To duk farlolinsa kuma sai aka ringa kirkiro su ga wasu sahabban daban, musamman ma idan Bani Umayya ne wannan sahabin, ko kuma wanda yake da hannu wajen kafa Bani Umayya. A kirkiro ruwayoyi da yawa na farla aka ba su. Mataki na uku shine toshe kafar su kan su Bani Umayya din, musamman Mu'adh bin Abi Sufyan, Umar bin As, Amr bin As, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh da sauran mutanen da suke ji da su. So da haka sai suka yi ƙoƙari, sai suka ga da Mugira bin Shuba da Abu Hurairah ad-Dausi, wanda suna daga cikin mutanen da suke da kawance da Bani Umayya, a cikin group din Bani Umayya suke wayannan duka da na faɗa. Shi yasa za ga headquarters su Sham da Misra. To saboda haka sai zamanto wayannan sai suka kirkira da su cewa akwai Samura bin Jundub, shi ma kan manta da shi, wanda yake yadda da maganar manzon Allah, yake sare itacensa da yake damu wani makoci. Manzon Allah ya ba makocin umarni ya sare itacen ya wurga gidansa. Akwai duk ga sanan dai wanda Muawiya ya bashi dirhami 5,000 ko 50,000, dirham 50,000, akan ya kirkiro ruwaya na cewa wa min nasi man yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam, wanda Allah ya ce za ta Allah sa fil ard al yufsida fiha wa yuhlika al haratha wan nasl. Ya ce ta sauka ya karɓi kuɗi masu hannu Muawiya, ya kirkiro hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce wannan ayar ta sauka kan Ali ne. Alhamdulillahi, duniyar musulmi daga baya, a wancan zamanin an yadda, amma daga baya wajen talilin hadisai lokacin da aka yadda bayan karni uku, cikin karni na uku, lokacin da Ahmad bin Hanbal ya ce lallai Ali yana cikin halifofi na huɗu, aka yadda. To wannan ruwayoyin sun samu wato itiradi daga malamai bayan sarakuna sun yadda da wannan mazhaba ta Ahmad bin Hanbal cewa mazhabobinsa damar ruwayoyi ne, ba wani mazhaba ba ne ta ijtihadi. So da haka sai suke cewa lallai sun yadda, kuma aka rushe wannan abu. An ba haka ba, da ciki al'umma littafin musulmi a can zamanin ciki suke da la'anar Imam Ali da ruwayoyi da yawa na la'antarsa da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa. To wannan Bani Umayya sai zamanto sun kafa wannan abin nan, wannan doka da duk wani sabi adali ne, domin su toshe kafar su kansu, saboda sun san su ma sun yi zamani da manzon Allah, sun zauna tare da shi. Wannan shine asalin samun wannan doka da suka fara magana. To wannan ne ya sanya tunda malamai suna shan wahala wajen magana, an sa malamai daban-daban a lokacin sarakunan Bani Umayya da suka fara magana yadda za su yi taujihin wannan lamari. Wannan dokar da Bani Umayya da suka sa za su yi da ita, za mu ga Hassan al-Basri yana cewa al'amari ne da Allah ya tsarkake takubbanmu da gare su, Saboda haka dole dai mu tsarkake bakinmu daga gare su, wato ba yadda za a yi mu faɗi mu nakalto labarin na baya domin mu gyara. Wannan shine abin da yawa duniyar musulmi darba. Wannan shine gurfanar da duniyar musulmi, gurfanar da ba za ta tashi ba har sai ta koma zuwa ga Qur'ani, ta bar dokokin da Bani Umayya suka assasa mata. Duk al'ummar da ba za ta yadda ta yi tarihin ta na baya adalci ba, ba za ta kalle shi kamar yadda ya faru ba, ta duba shi kamar yadda ta faru saboda tsoron taɓa siyasar Bani Umayya ko kuma tsoron ganin laifin wasu da ake ganin manya ne, to wannan al'ummar ba yanda za a yi ta ɗauki darasi mai kyau a cikin rayuwarta domin ta gyara. Maimakon a zo da tarihi a ce wane ya yi laifi, wane ya yi laifi, amma ba ruwan Allah zai gafara masu ko gafara masu, wannan na hannun Allah. Amma dai nan laifi ne yayi ga abin da manzon Allah ya ce, amma ga abin da ya laifi ne yayi ba komai. A sai ya zamanto al'umma sai ta yi tawjihin wannan laifin. Babban hadari ma shine da za mu ga hadisai wanda a yau in ka zauna za ga karar sun bige Qur'ani, wanda za su suke taujihin laifin, shi taujihin laifin ya ma fi laifi a wajen Ubangiji. Al'umma ta yadda ta zauna haka, dole ta zamanto durƙusasshen al'umma ba inda za ta. So da haka za mu ga a nan ne sai wasu malamai suka kirkiro murji'anci. Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai suka zo da murji'anci domin su huta su zauna lafiya saboda tsanin da ake ciki. Za yi maganar murji'anci nan gaba. Wasu kuma suka zo da abin da yake zuwa ga zuhudu da keɓancewa da gujewa a abin nan al'umma. So da haka kamar Hassan al-Basri da ya zo da zuhudu da sauransu da shi da sauran mutane da suke tare da shi. So da haka sai wasu da shi kuma ya ga wannan hanya ba ta yi ba, ɗaya daga cikin masu bin Hassan al-Basri a ciki, shi ma sai ya ware shi kuma ya kafa mu'tazilanci. Duk wannan abin za mu zo mutane su fahimci me yasa murji'anci da zuhudu da mu'tazilanci ya zo cikin al'ummar musulmi. Za mu ga sakamakon sun kasa tafsirin yanayin ɗaya kenan, ko kuma ko sun fassara shi suna jin tsoron dokokin da sarakuna suka sa don ka a cire musu kai. Wannan ya haifar da wannan tunaninnika. Insha Allah a nan za mu dakata dangane da al'ummar musulmi. Yana da kyau ta san me ya faru a tarihinta da abin da ya faru a taƙaice domin ta san yadda za ta yi ta gyara nan gaba. Don da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.